Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ragon Miji. Sun fi 30 minutes a wurinta sannan suka samu kanta, suka ƙara auna mata drip da allurai har da ta bacci. Momi na waje tana ta share hawaye suka fito, ta kutsa kai cikin ɗakin tana ci gaba da hawaye, yanzu ita ya za ta yi ne? Bacci ne ya kwashe Fasilat, shi ko Fahad bai rintsa ba. Ƙarfe 3 Fasilat da ke bacci ta tashi saboda jin kukan Fahad a cikin bacci. Ta buɗe ido sai hango shi a kan kafet ya kalli gabas yana ta kuka kamar ƙaramin yaro. Ta tashi zaune hawaye cike da idonta na tausayin mijinta. Ta sauka ta je wurin shi ta zauna ta jawo shi jikinta tana hawaye ta ce, ka yi haƙuri Hero, don Allah ka daina kukan nan haka. Ka sa wa zuciyarka haƙuri, ka ɗauki ƙaddara. Fahad na kuka ya ce, I love her so much. Ina son ta sosai, me yasa ta yi min haka? Ya zan iya ci gaba da rayuwa ba tare da ita ba? Yana ta kuka ya ce, farko I lost Amira, yanzu kuma ba zan iya ci gaba da zama da Aisha ba. Ya za a yi na manta Aisha a rayuwata? Fasilat, ina cikin tashin hankali. Fasilat ta sa hannu tana share mai hawaye ta ce, za ka ci gaba da zama da anti. Za ka yafe mata, ka roƙi Allah ya mantar da kai abin da ka gani. Ya ce, no, sai dai na yi addu'a Allah ya cire min sonta a rayuwata. You know me well, kishi na ya yi yawa, wallahi ba zan iya kallon ta ba a matsayin mata. Ko na maido ta, ko da na maido ta ba zan iya mata adalci ba. Ya ja numfashi ya ci gaba da cewa, dama na fi son ki a raina. I was trying ne nake haƙura da nuna miki so saboda ita. Yanzu ba zan iya haɗa ki da ita ba. The girl that cheat on me, ta ba wa wani ƙato jikinta. Abin da ya fi ɗaga min hankali shine jini na da ke jikinta, tana da cikina. Ta je ta yi zina da wani ƙato. Fasilat, Fasilat, Allah Aisha ba ta tsoron Allah. Fasilat ta ce, stop saying that, tana tsoron Allah. Ta bari ne shaiɗan ya yi galaba a kanta. Ka yafe mata ko ya ne, na san anti ba za ta sake ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ba abin da Allah zai ƙara wa wanda aka zalunta kuma ya yi haƙuri face ɗaukaka da girma. Ka yi haƙuri Hero, ka dawo da anti. Ya share hawaye ya ce, please ki daina maganar Aisha a gidan nan. I want to forget all about her. Domin shi ne daidai. Ki taya ni da addu'a Allah ya ƙara sanyaya min zuciyata domin tana min zafi, ina jin wani iri. Ta ce, na daina, ka cire damuwa, ka bar tunanin abin please. Ka ga ba ka da lafiya, in kuma so kake abin ya yi affecting ɗin cikina shi kenan. Ya yi shiru yana kallon cikinta, yanzu ba abin da ya fi jin daɗin kallo sama da shi. Maimakon su kwanta sai alwala suka yi suna gaya wa Ubangiji buƙatunsu. Yana ta addu'a Allah ya cire mai son Aisha ya tsare masa jininsa. While ita Fasilat tana roƙon Allah ya shiryar da Aisha, ya gafarta mata, ya daidaita masoyan. Har aka yi asuba sannan suka kwanta bacci ya kwashe su. Tun asuba Anty Salma ta zo asibitin hankalinta tashe. Momi na zaune take ba ta labari. Salma, Aisha ba ta jin magana. Aisha sai da ta koma gun bokan nan. Ashe son na biye da ita, ya kama su tare. Salma, ni yanzu ya zan yi ne yanzu? Ciki ne da Aisha, ga shi son ya sake ta. Kuma ba na tunanin Aisha za ta iya rayuwa babu shi. Ba ta iya sati ba tare da shi ba bare rabuwa ta dindindin. Anty Salma ta ce, yo anty, ta inda aka hau ta nan za a sauka. Samun wani bokan za mu yi a mantar da shi abin da ya faru. A ƙara masa santa, shi da kanshi zai maida ta. Momi ta saki baki tana kallon ta ta ce, Salma, ba zan ƙara ziyartar wurin boka ko malam ba. Yanzu bayan asara mai zuwan ya ƙara min. Na je na ba da kuɗina aiki lokaci kaɗan ya tsaya. Ga shi ita Aisha an ci ta a banza ba biyan buƙata. Shawara za ki ba ni wadda za ta fishe ni don in samu Aisha ta fidda shi a ranta. Shi kuma na san yadda zan yi da shi. Anty Salma ta ce, to idan ta samu sauƙi sai ta koma gidana da zama, kin ga za ta daina ganin shi. Kuma zan yi bakin ƙoƙarina wurin ganin ta manta shi, Allah dai ya ba ta lafiya. Momi ta ce amin, amma Aisha ta saka rayuwarta cikin wani hali. Ba ta yau halina ba kwata-kwata, dan ni ban samu namijin da na yi masa so haka ba. Dan ba ruwana ko auren ko rabuwar. Anty Salma ta ce yaran yanzu akwai su da ƙwallafa soyayya, just ki yi mata addu'a. Amma ina jin tausayinta. Momi ta ce dole ne. Ƙarfe 7 Aisha ta tashi ta buɗe ido ta rinƙa bin ɗakin da kallo.
Anty Salma da Momi da Sadiya suka yo kanta. Hawaye na zubar mata, zuciyarta na mata zafi, ta ce, "Ruwa, Momi, ku bani ruwa, sanyi, zuciyata ciwo sosai." Anty Salma ta fiddo ruwa a firij ta matsa ta tada ta ta bata. Ta ɗan sha ta bari. Ta ɗan sha ta bari, jin ba wani sauƙi shan ruwan da take yi. Ta maida ta ta kwantar da ita. Momi ta ce, "Sannu Aisha, Allah ya baki lafiya." Hawaye na zubar wa Aisha, ta ce, "Momi, yaya ya sake ni ko? Ina yaya? Don Allah Momi, ku ba shi haƙuri. Wallahi ba zan iya rayuwa in babu shi ba, ku kira min shi don Allah." Momi ta yi tagumi tana kallon ta. Anty Salma ta ce, "Ki yi haƙuri Aisha, bai sake ki ba kuma kin san ba zai zo duba ki ba yanzu. Ki bari idan kwana 2 ya haƙura." Aisha ta fashe da kuka tana da na sani, ta ce, "Mommy, I cheat myself, na cuci kaina da kaina. Wallahi Mommy, ko yaya ya maida ni ba zai so ni ba. Na san yanzu ba wacce ya tsana sama da ni. Mutuwa zan yi Mommy, ku taya ni addu'a. Allah ya gafarta min. Na san dan ku taya ni addu'a Allah ya gafarta mini. Na san nan da wani lokaci zan mutu." Kowannensu yana ta hawaye. Sadiya ta ce, "Anty, ki yi haƙuri, za ki ci gaba da rayuwa. In Allah ya so. Ki cire abin a ranki kuma ki yi ta istighfari, Allah zai yafe miki." Aisha ta juyar da kai ta ci gaba da kukan nadama. Momi ta zuba tea. Aka tada ta, za a ba ta, ta kau da kai ta ce, "Ba na ci, ba na jin yunwa, ku bar ni da Allah." Momi ta ce, "To shi cikin naki ba kya son ya rayu ne? Ki daure ki ci abinci don shi ma ya yi ƙwari." Hawaye masu zafi suka zubo wa Aisha, ta ce, "Mommy, I'm regretting, please forgive me. Ban ɗauki shawararki ba, ban tsaya dogon tunani ba. Na biye wa shaiɗan. Yanzu Mommy, what of in ina da cuta? Wayyo Allah na." Mommy ta ce, "Ba ki da ita, ba ki da wata cuta Aisha, ki sa wa ranki haƙuri. Ko kin samu lafiya ki ci gaba da rainon cikinki." Don dole Aisha ta ɗan sha tea ɗin ta ɗauke kai. Yunwa ce ta tada Fasila daga bacci. 9 saura, ta sauka ƙasa kamar ta ci babu, ta buɗe firij. Ta ɗaga robar Nutri Yogurt ta ɓamɓame ta ta shige kicin da sauri. Abincin jiya da ta ɗumama a oven ta zauna ta cinye shi tas. Sannan ta tashi ta soya wa Fahad ƙwai da ɗan ta ɗan soya wa Fahad ƙwai da ɗan Irish da plantain kaɗan. Ta kai dining da ruwan tea, ta shiga toilet ta yi wanka. Ta saka blue doguwar riga mai adon baƙi a jiki, ɗan kwalinta baƙi. Ba wani make up ta yi ba, don kana ganin ta tana cikin tashin hankali. Ta sauka ta fara goge inda ya kamata a gyara a gidan. Da ƙyar ta gama tana zufa, sannan ta zauna a falo tana shan iska. Sai ƙarfe 10 saura Fahad ya tashi yana ta yamutsa fuska, kanshi na mugun ciwo. Ya shiga toilet ya yi abin da zai yi ya fito. Ya saka kaya ya fito daga ɗakin, ba inda idon shi ya fara sauka sai ɗakin Aisha. Idanun shi suka yi jawur, ya wuce ya sauka ƙasa jiki a mace. Fasilat na ganin ya fito ta tashi tsaye tana mai kallon tausayi. Ya zo ya zauna kan kujera ya rintse ido. Fasilat ta je gaban shi ta zauna. Ta ce, "Ka yi haƙuri hero, ka zama mai ɗaukar ƙaddara mai kyau ko akasinta. Ka daure ka ji mijina, ba na son wani abu ya same ka." Ya ɗaga kai kurum, ta ce, "Mu je na baka abinci sai ka sha magani ka ƙara hutawa." Ya lumshe ido ya ce, "Ba na son ci, ki bar ni please." Ta ce, "Tom, ni ma na ƙoshi, kowa ya haƙura da abincin." Ya riƙo hannunta ya ce, "Ke fa kin san problem naki, kar ki wahalar min da babies ɗina please. Ki ci abinci." Ta ce, "To na ji, kai ma sai ka ci tukun, ka daure." Ya ɗaga kai ya tashi yana riƙe da hannunta. Suka tafi dining, tun da ya tunkari wurin yake kallon seat na Aisha da na Amira. Ya ja seat ya zauna ya ƙura wa seat ɗin Aisha ido. Fasila ta fara zuba mai. Tana haɗiye hawayen idonta don ita ma abin da yake faɗo mata kenan. Yana tuna lokacin da suke cin abinci a wurin suna feeding ɗin juna. Time ɗin Amira na da rai da time ɗin da ta ba su. Time ɗin da take da rai da kuma time ɗin da bata haifi Amiran ba. Ya ɗauke kansa daga jikin tebul ɗin yana kuka, zuciyar shi na zafi. Fasila ta ajiye zuba abincin ta duƙe ita ma tana kukan. Tana ta kuka take cewa, "Me yasa na shigo rayuwarku? Me yasa na kamu da son ka? Ina ɗora wa kaina alhakin komi saboda ni anty ta yi haka. Dama ban san anty ba, dama komai ya dawo. Da ma ban san anty ba, da ma komai ya dawo baya." Tana kuka mai cin rai. Fahad ya ɗago da hawaye kan fuskar shi yana kallon ta ya ce, "Ki daina cewa haka. Ke matata ce, shi yasa hakan ta faru. Idan da bata san ki ba, maybe ba yanda za a yi mu haɗu."
Ta ɗago tana kuka ta ce, "Look at the house, ba kowa sai ni, ya zan yi in manta baya? Ya zan in manta rayuwarmu da su anti?" Har numfashinta na ɗaukewa. Fahad ya goge hawayen shi ya matsa gunta ya fara goge mata hawaye. Ya ce, "Ki daina kuka, haka Allah ya ƙaddara zai faru. Barin gidan za mu yi don mu manta rayuwar da muka yi da su. Ki yi haƙuri kin ji?" Ya ci gaba da share mata hawaye, ta yi shiru tana kallon shi, so take ta ce mai ya yi haƙuri su zauna. Don a tunaninta zai sako wata rana. Amma abin da take gani ya sa ta ƙara ganewa ba zai haƙura ya maido da Aisha ba. Ya ɗebo abincin ya kai fork bakinta, ta kauce ta ansa ta rinƙa bashi, yana cin abincin kamar maɗaciya. Bai ci sosai ba ya ɗauke kai, ta ci gaba da ci tana ajiyar zuciya. Fahad ya fiddo waya ya kira Sabir yana son ya bashi saƙo to office don sai bayan week zai koma aiki. Suna zaune a falo, TV a kashe, sun yi zugum kowa yana tunani. Sabir ya yi knocking, ta tashi ta rufe kai ta je ta buɗe. Sabir ya shigo da fara'a ya ce, "Amarya, ba kya laifi." Ta yi yaƙe ta ce, "Ina kwana?" Ya ce, "Lafiya lau," yana kallon ta. Ta juya ciki sannan ya shigo, shi dai he love Fasila, sha'awar ta ma ce ya sa ya auro Fatima don suna kama. Amma they are different. Fatima zuciya tana iya sati tana fushi in ta ga dama. Shi ya sa ya fi son Radiyar shi, ita kuma jan class amma ba ta saurin hawa. Da a ce lafiyar Fahad lau, da ba abin da zai hana ya zagi Sabir tas saboda kallonta da yake. Ya zauna gefen Fahad shi ta zauna gefen Fahad, shi ko ya zauna kujerar da ke facing nasu, fuskokinsu duk ba annuri sai ma jawur da suka yi. Yana raba ido ya ce, "Lafiya kuke kuwa? Me ya faru?" Fahad ya ce, "Lafiya lau." Ya miƙa mai wata small laptop ya ce, "Ka ba wa manaja, ban jin daɗi, sai nan da week zan ci gaba da aiki." Sabir ya zaro ido ya ce, "Amma ka san hakan na iya jawo maka problem. Kuma wane irin ciwo ne wannan?" Fahad ya ce, "Ka yi yadda na ce, ka bashin. Kuma ciwon zuciya ne da BP." Shi kenan? Sabir bai yarda ba, ya kalli Fasilat ya ce, "Fasilat, me ke faruwa? Na ga kamar an yi mutuwa, na san ba ciwo ne problem ɗin ba." Ta yi shiru kanta a ƙasa, Fahad ya ce, "Ni za ka tambaya ba ita ba, kuma na baka amsa, please leave us now." Sabir ya tashi yana ta kallon su ya ce, "To shi kenan, Allah ya sawwaƙe." Ya juya abin shi. Fahad ya bi shi da kallo, shi dai bai da problem, matansa biyu. Tun da ya ƙara aure ma ƙiba da kumatu yake ta ajiyewa. Sabir ya kai wa manaja, manaja ya ce sai ya biya rashin aikin da zai yi tunda ba wani a kai. Kun san abin Turawa. Shiru gidan yake ba motsi, dukkansu suna ta tunani. Har lokacin abinci ya yi ta tashi ta ɗora sanwa, Aisha ko ba sauƙi. Hawaye ba tsayawa, aka fidda kowa a ɗakin sai ita kaɗai. Ba abin da take yi daga kwance sai istighfari mai tsada. Sai istighfari mai tsada, sayyidul istighfari. Haka suka yi ta rayuwa. Duk ba daɗi, Fahad baya bacci sai dai ɓarawo, haka Aisha. Bayan kwana 3 suka kwashe kayansu suka koma Airport Way. Wani sabon gidansu, it is flat house amma ƙato. Ba wani kayan alatu kamar wancan, tare da mai gadinsu. Washegari su Umma suka sauka Najeriya domin jikin Daddy ya yi sauƙi, har Umara suka je. Fahad ya ɗauki Fasila suka tafi wurin Umma yi musu barka da arziki. Umma da ta koma shar tana ta murna tana ganin su, duk murnar ta koma. Ko zama ba su yi ba ta fara tambayar su, "Lafiya? Me ya same ku haka?" Saboda duk sun rame, more especially Fasila da bata gama dawowa daidai ba. Fahad ya kama hannun Fasila ta zauna, ya rintsa ido ya ce, "Umma, ki min addu'a, ki min addu'a Allah ya cire min son Aisha. Umma, Aisha ta min asiri, ko da muka je gunki ba na kula Fasilat, for 5 months tana zaune da ciki ita kaɗai a gidan. Ran da hankali na ya dawo daidai washegari na bi Aisha wurin boka, Umma, Aisha na kama tana tare da boka." Ya ƙarasa da ƙyar, Umma ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma Aisha ce ta aikata ƙaton laifi?" Fasilat na hawaye ta ce, "Umma, ki ba shi haƙuri ya dawo da ita, ba za ta ƙara ba. Na san ta yi nadama, Umma, duk ni na jawo hakan da na shigo rayuwarsu." Umma ta ce, "Ba zai dawo da ita ba saboda na san ba zai haƙura ba. Da ya rinƙa zaluntar ta, gwara ya bar ta, ki daina ɗora wa kanki laifi."
Fasila ta ɗago jiƙaƙƙun eyelashes ɗinta ta ce, haka za ki ce Umma. Don Allah ki ba shi haƙuri, ciki ne da ita kuma tana son yaya sosai. Umma ta ce to yi shiru, zai maida ta idan Allah ya so. Ta kalli Fahad ta ce ina Aisha? Ya ce ba ta da lafiya, suna asibiti. Ta ce tom, zan je na duba ta, Allah ya ba ta lafiya. Ya yi shiru. Dadi ya zo suka mai ya jiki, Fahad ya tashi ya fita, bai zame ko ina ba sai asibitin. Ya samu room number wurin doctor ya nufi ɗakin. Har ya ɗora hannu akan handle ɗin ya ji kukan Aisha tana cewa Mommy, ki kira shi na ba shi haƙuri ya yafe min. Don Allah ku kira min yayana, ina son ganin shi. Da wata murya mai rauni, zuciyar shi ta ringa harbawa da sauri. Idanun shi jawur, ya juya ya fita, bai ko ganta ba, saboda baya son ya ji tausayinta ko ganinta. Ya ƙara mai tension don ko haka muryarta kaɗai ta sa ya ji tausayinta. Umma ta shirya ta dubo Aisha tana ta kuka tana roƙonta ta ba wa Fahad haƙuri har ta tafi. Bayan sati aka sallame su, lokacin ne Fahad ya koma aiki amma bai da wata walwala. Don kullum gani yake kamar ranar abin ya faru. Aisha gidan Anty Salma aka maida ta, tana ta kuka, ba sauƙi a lamarinta. A can ma Momi jinya take yi, don jininta ya hau, kullum sai ta sha magani. Ko da Fahad ya zo ko maganar Aisha ba ta yi masa ba, shi kanshi abin ya ba shi mamaki. Amma ya bar zancen, shi ma bai taɓa maganar ba. Aisha duk ta bi ta rame, satinta ɗaya a gidan Anty Salma. Ta matsa Momi ta biya musu umara, ita da Sadiya suka tafi. Tunda ta je ba ta komai sai neman gafara, tana kunyar haɗuwa da Allah, don sai yanzu take ƙara ganin munin abin da ta yi. Ciwon ta ma na nan sai abin da ya ƙaru, sai dai ba ta damuwa da ciwon don tana ji a jikinta mutuwa za ta yi. Tana ta kewar Fahad. Wani lokaci Sadiya sai ta kira shi su gaisa don Aishar ta ji muryar shi tare da ta rage damuwa. Ana haka aka shiga azumi, a can su Aisha suka yi nasu, Fasilar ciki bai bar ta ta yi ba, sai dai ciyarwa ake mata. Ranar sallah da Fahad da ita su ne har gidan Baba Babba, ko ina sun je barka da sallah. Bayan kwana 2 da sallah su Aisha suka dawo, lokacin da Momi ta ganta, sai da ta firgita, ta je mai kamar kan lemu. Dawowar ta gidan ya ƙara mata tension saboda tana ganin shige da ficen Fahad. Duk da bai da walwala, ta so ta ba shi haƙuri. Da ta yi niyyar tunkarar shi sai ta kasa in ta tuna halin da ya same su. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.